أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. باب في فضل عائشة رضي الله تعالى عنها. Babun darajojin Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi Aisha radiyallahu anha anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala laha, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya aure ta sai yake gaya mata ga yadda aka yi ya aure ta. Urituki fil manami marratayn, ya ce sau biyu ina ganinki a bacci, ina mafarkin na ganki a bacci, ina bacci sai na ganki. Ara annaki, sai na ganki, ma'ana lokacin da za a nuna mar ita ya ce he na ganki fi saraqatin min haririn, he na ganki a cikin wani kyalle an lulluɓe ki na alharini mai ado, sai na ganki a cikin kyalle. Waya ƙulu, sai a ce hazihi imra'atuka, imra'ataka ne ko imra'atuka? Bidon imra'atuka ko? Wannan matarka ce, wannan ce matarka. Sai ganta an lulluɓe ta a cikin wani kyalle, an lulluɓe ta na alharini mai kyau fari. Fa'akshifu anha, sai na janye mayafin, ina janyewa fa'iza hiya anti, he na ga aike ce. Sai ne mafarki ga wata mace a cikin kyalle, a ce wannan matarka ce. Sai na buɗe kyallen he na ga ke ce. To kaga Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mar ita kenan cewa ya je a yi magana auren matarsa ce. Dama ita ce ɗaya Allah ne ya zaɓa mar, amma ba Allah ne ya ɗaura auren ba, ita ce Aisha. Ita kuma wannan Zainab Allah ne ya zaɓa kuma ya aura mar ita. Yace zawwajnakaha, Allah ne ya aura mar ita Zainab bint Jahsh. Wannan kuma Allah ne ya nuna mar ita, amma ba a sama aka ɗaura auren ba. Ita ko Zainab a sama aka ɗaura auren nata. Fa idza hiya anti, sai na ga aike ce. Fa aqulu, nakan ce, in yaku hadha min indillahi yumdihi, in dai wannan abin daga Allah ne to zai tabbata. In ce in wannan abin daga Allah ne to al'amarin zai tabbata.
Yana zuwa yana yin magana aurenta ko aka bashi, aka ɗaura auren sai a Madina ta tare, a Makka aka ɗaura aurenta amma a Madina ta tare. Dama su annabawa duk mafarkin da suka yi sai ya tabbata. Hadisi Aisha qalat qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace to kaga yanzu wannan hadisin zai sa idan mutum yana da iyali suna to kawai ya yi haƙuri, ita ma ta yi haƙuri, kowa ya haƙuri da juna. Kaji yadda take kasancewa tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da matarsa wadda ya fi so, ita ma ta fi kowa son sa. Ta ce in Annabi sallallahu alaihi ya ce mata inni la'alamu, na san, ni na san idza kunti anni gadibatan radiyatan, idan na san lokacin da kike muke ɗasawa, lokacin da muke hiri, to na san abin da kike cewa. In dai muna hiri to na san yanayin da kike bi. Wa idza kunti alayya ghadaba, kuma idan na ga na san lokacin da muka ɓata, na san lokacin da muke shiri da kuma na san lokacin da muka ɓata. Qalat, ma'ana lokacin da kike shiri da lokacin da kika ɗan yi fushi. Suka ce fushin da ake samu tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalinsa ba za a sashi a mizani. Yanzu in kai ka ji kai fushi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kafirta. Amma su matansa wannan yanayi ne tsakanin mace da miji, wani sa'in a samu daidaito ko wani sa'in a ɗan saɓa. Qalat fa qultu, nace min aina ta'rifu zalika, ta ina kake gane cewa na yarda, ta yaya kake gane na yi fushi? Qala amma in kunti anni radiya, idan muna shiri da ke to sai na ji kina cewa wallahi la wa rabbi Muhammadin, duk abin da zaki yi kice na rantse da ubangijin Muhammadu, ko me zaki, la wa rabbi Muhammadin, na rantse da ubangijin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da ta yi rantsuwa abin da ta faɗa kenan, la wa rabbi Muhammadin, na rantse da ubangijin Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaji matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta rantsuwa da shi, ba ta ce na rantse da Annabi, a'a, sai dai ta ce na rantse da ubangijin Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ko na rantse da ubangijin Annabi. Amma ba za ka yi rantsuwa da Annabi ba, sai dai ka yi rantsuwa da Allah ubangijin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma yanzu kaga idan ka ce mutum ba zai rantse, sai ya dinga ganin kaman ka zo mar da wani abu. Ita gurbin rantsuwa hakki ne na Ubangiji ka rantse da shi, amma ba ka rantse da kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah, wanda ba zai rantse da Allah ba to ya ja bakinsa ya shiru. Ko kuma in dai kana rantsuwa da wani Allah ba Allah ba to za ka shirka, ka ma yi shirka din. To amma wanda su ba sa ɗaukar cewa shi addini sai an yi ilimi ake magana a kansa, to wani in ka ce masa a'a ba za ka rantse da Annabi ba, sai ya ce ma, sai ya ɗauko ma ta kalmar ya gaya maka. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da za ka rage ma daraja, dama da darajarsa, sai dai ka rage wa kanka. La wa rabbi Muhammadin, idan tana cikin, ana cikin ɗasawa ana hiri, sai ta ce na rantse da ubangijin Muhammadu. Wa idza kunti ghadaba, idan kuma kika fusata kike fishi, Kuma ma malamai suka ce, kaga can ya ce alayya gadaba ko? Nan ma ya ce wa idza kunti gadba qulti, idan kuma kina cikin fihi sai na jikin ce la wa rabbi Ibrahim, kaji. Sai ta ce na rantse da ubangijin Ibrahim alaihi salam. Ba za ta ce Muhammadin ba. Ta canza. Ba za ta ce na rantse da ubangijin Muhammadu ba, sai dai ta ce na rantse da ubangijin Ibrahim. Annabi sallallahu ya gane shi yake gaya mata haka. Qalat qultu, sai nace ajal, nace ƙwarai kwa. Wallahi ya Rasulallah ma ahjuru illa ismaka. Yace ba komai nake kauracewa ba sai sunanka kawai ne ba na so na faɗa, amma ba fushi nake ba, ba fushi nake da kai ba, a'a sunan ne kawai na ƙauracewa, amma ban ƙaurace maka ba. To kaga matar Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ko? Bare mu da muke yanzu, kaga ai dole dama a samu rigima ko? Dole ne idan mutum aka ce kai mutum ne ka aurar da yarka, ya kamata kasancewa kai ma fa haƙuri kake da matarka. Kaga shi ma dole i haƙuri da tasa ko? Amma ba da zangar ta zo ta yi ma bayani wuf ka ɗauka kuma ka yi hukunci a kayi ba. Ka san cewa dole zamantakewa fa sai an samu saɓawa, musamman mace da miji, kuma ka zo ka ce wai ta ita ba ta ƙarya, kuma abin da ta faɗa ma haka ne.
Kuma wani lokacin shi mijin ma bai zo ya faɗa ma.
Yawwa.
Ka ji daga bakinsa.
Yawwa. Kuma idan ya mace ta fi saba yin haka fa, sai ta ɓata ma, a maimakon ta baka haƙuri sai dai ta kama hanya ta tafi gidansu. Kuma kai da aka yi wa rahin mutuncin kai za ka je ka ba da haƙuri. To kaga duk wanda take irin wannan yaji, in dai mace tana yaji to mijinta mai haƙuri ne, ko kuwa? A dai baka da haƙuri sai za a dinga zuwa kullum ana zuwa ana tsinka ma mutunci, ana zuwa ana faɗar ƙarya a kanka, kana zuwa kana ba da haƙuri. A komo ta ƙara yin yaji, ka je ka ƙara ba da haƙuri, kai aka yi wa laifi. Amma kai ɗin ma baka yi saka ba da haƙuri ba, sai dai ka tura manyanka su je su ba da haƙuri. Kuma ba a barka ka faɗi laifin nata ba, kuma ka faɗa ma ba a yadda ba. An mu yarinya nan tun da ta taso ba ruwanta.
Nan kuwa tana gasa shi.
Irin ku tana kasa ya, amma an ce ba ruwanta, ita mutuniyar hakika ce. Hadisi Aisha radiyallahu anha qultu qalat kuntu al'abu bil banati inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na kasance ina wasa da ƙananan yara ƴan abokaina sa'annina, sawahibi abokaina yal'abna mai suna wasa da ni, suna wasa tare da ni. To dama ita irin shekara 10 ko 10, kaga ai dole tana da ƙawaye ko wanda za su dinga yin, za su dinga zuwa suna ebe mata kewa. To an ce su zo su dinga yin irin wasan nan na ya, su gina taɓo, ta ce wannan ‘yarta ce. Wata rana akwai wani hadisi mai rauni cewa tana yana da rauni hadisi mai Nuzhatul Majalis ma na ga ya kawo shi, bustanul a nan kai, wannan Nuzhatul Majalis da Bustanul Arifina, cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tarar da Aisha tana yin doki. Ita wannan dokin fa, tace dokin Annabi Sulaiman ne. Ai doki na ne. Ita ce doki Annabi Sulaiman ne. Ce ya na ganye da fiffike? Ta ce baka ji an ce doki Annabi Sulaiman ma yana da fiffike ba? Ya tafi ya ƙyale ta, ta ci gaba da yin dokinta. To wasu ya suke halatta yin ya tsana saboda wani hadisi, amma dai mai rauni ne gaskiya. Wannan ɗin ma za su dinga yin wasan wannan ya ta ce wai ke ma ga yarki, haka dai suke yi.
Ƙananan yara ne abokanta suke zuwa suke taya ta hira. To fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakala yataqamma'ana minhu, sai su ɓuya, yana shigowa sai su wuf su ɓuya, ba zai gansu ba, ko su gudu. Fa yusarribuhunna ilayya, sai ije i kirawo mun su, ya janyo musu, ya turo musu, ya ce ku je ku yi taya ta wasa. Fa yal'abna ma'i, mu yi wasan tare. Kaga tun tana ƙanana, kaga tun tana ƙanƙanuwa kenan ko aka yi auren, kuma ya jure ya yi haƙuri. Wata rana suna ana takun saƙa ɗin, sai Abubakar ya shigo, sai ya tarar ana tataɓar ɗin, sai ya fuskanci cewa ta yi fushi, sai ku cike fushi kike yi ma da annabin, sai ku kai mata duka. Sai ku annabi ya riƙe ya ce a dakata dakata, kar ka tunzura mun, dakata kar ka tunzura mun ita kuma ka tafi ka banni da ita. Ce ka bari zan yawo kanta a hankali. To amma kaga yanzu duk matar da zaka sa ka faɗa a je a yi mata, ka je ka kai tsirinta a gida a zo a yi mata duka, to kuma ba za ku daidaita da ita ba ko? In an gama dukan kuma kai ma ya ta iyo kanka, rigimar dai ba ta ƙare ba. Gara a ce tsakanin mace da miji babu wanda ka shigo da shi ciki. Ke ma mace tsakanin, in dai aure zai lastin, to tsakanin ke da mijinki baki shigo da ko mahaifinki baki shigo da tsakanin ke da mijinki ba. Kai ma tsakanin kai da matarka babu kowa a ciki. In kuka yi abun ku, ku za ku gyara kayanku. Amma a ce dan matarka ta ma laifi sai ka je ka shigo da wani ciki, to gaskiya zai ji sirrin ku kuma ba zai magance komai ba. To amma wasu da yawa sun, matan da yawa sun gwammaci haka. Wata in dai kika shigo da mahaifiyarki ko mahaifinki cikin tsakanin ke da mijinki, to kuma aure fa ya samu matsala fa. Saboda ke kina son mijin naki, wata ke so kike a ɗan abin nan ɗinsa, kuma wata ma sai a ce ma ba ki koma ba.
Kuma malam, wasu yanzu idan aka samu saɓanin, maimakon su bi a hankali ɗin tsakanin su da matan a warware, a'a, wani kuma zage-zage zai kama.
Yawwa, eh.
Malam, wani mutum maƙota sai ma wannan bai da aure, sai a zo irin wannan abu da zai faru, ko ita za ta su turo 'yar.
Yawwa.
Kotu. In ta turo ta suka zo, kuma ita 'yar da mijin ya su dinga koma gefe. To in suka ɗan biyo wani ka san mutumin karkara ya ce dole ya kare kai wajen alƙali. Idan kana dungura sai ka ji 'yar ta amince, to amma babar ta ke zo zai ce to ya ne baba. To sai yadda za mu yi da ita.
To ka gani? Kaga ta sako uwar a ciki, kuma ita sun hirya da mijin, amma kuma ita uwar bata huce ba.
Ka ce da yarinyar to ku je ku gana da ke da mijinki, sai ka ga ta tayi. Ta tafi, in ta je suka dawo kuma sai su ce ba ai babar ta ce ba ta yi ba.
Ka gani?
Babar ta da ku ƙyale ta.
Lokacin biya biya an yi wannan aka.
Kuma yanzu misali ma, yanzu mutum kana da mace ka dinga zinduma mata a yariya, to wa kake zaga ne? Ba babanta kake zaga ba? To ai bai kamata ka dinga zagin matar ba. Kuma ita ma in ka ga mace ta zagi miji, to mijin ne ya fara zaginta.
Kuma wataƙila ya yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya ƙure ta.
Yawwa, ya ƙure ta ne. Amma zai wahala mace ta zagi mijinta.
Malami, an yi min wannan Da yarinya ta iyo yaji a yau shekarun baya.
Eh.
Tana zuwa turo min iyayenta. Sai suka zo ya ce to tun da ni ne mahaifin yarinyar nan, to ni ba zan ce ga yarinyar ta tsaya ta koma ba. Ku je ku ce shi ɗin ya zo da kansa. Sai suka ce a'a, ya zo da kansa? Ya ce eh, ya zo da kan nashi. Zai zo kuma? Ce zai zo, shi ku ce ya zo ya zo. Sai suka ce yake da aka je aka faɗa mana. Iya zuwa. Ya ce yarinya ta riga ta zo, kai baka ba da damar cewa ga abin da ake ciki ba. Daga ni sai su uku a gu ɗaya. Ya ce me ya haɗa ku? Wallahi ma ya ji gaba ɗaya musamman akan kuɗi ne.
A.
Kuɗin kuma ɗan ƙalilan. Ya ranci kuɗinta, ya hana ta kuma ya samo kuɗi kuma gaba ɗaya ba ta ita. Ita ce ta ba ta kuɗinta, ta ce ita ce.
Waki shi bai san ana masa bashi bai ba da ajiya.
Eh, ya
Aka yi bar gangara. La ila.
Kai ka ji irin ta. To ka riƙa ɗan amsar kaɗan kaɗan da Allah kada ya riƙa yawa. Kuma ka je ka nuna mata kuɗin ka abunka. Ga ni ga ta ka nuna mata kuma ita kai ka riƙa bi a hankali.
Shi kenan.
Kuɗi ka tafi ga nawa ne kuɗin, ya ce kaza ne kuɗin aljihuna kuma ce gashi. To yake kuɗi ka tafi.
Shi kenan.
Aka sake nuna shi kenan ba magana.
To ka gani? Kaga an samu matsala. To kai dama ana bin ka bashi kai ka ba da ajiya?
Iyayen da bai bi ba kaga yake na abu da bulbula ya.
Da yi ba za a shawo kan abun ba. Kuma shi inda ya abun nan ma, ai inda ya bi a hankali, mace ai tana da rauni. In ya lallame ta ma sai ya karɓi.
Allah ya ce ta bar wannan.
Yi mana. To amma ana jin da karfa karfa ya taho. Ita kuma ta taho gidan ba shi kenan ba.
Shi kenan an gama magana.
Komai in aka ce an bi da lumana, to sai kaga an samu abin da ake so.
Kuma da ana mata wani ɗan ihsanin ma, da kanta ma sai ta bar ma.
Yi mana. Wallahi ta bar ma. Ai su suna da rauni ko imani za a ce ko? Hadisi Aisha radiyallahu anha annan nasa kanu yataharrauna bi hadayahum yawma Aisha. Mutane suna lalaman ranar Aisha domin su kawo Annabi sallallahu alaihi kyauta. Saboda ya san cewa sun cewa a gidan ya fi sakewa, sai a aiko masa. Yabtaguna biha aw yabtaguna bidhalika mardatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna neman yardar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ai ka san shi abin da aka ce miji yayi shine rabo tsakani da Allah na al'amarin duniya ko? Amma soyayya ko babu yadda za a yi a ce an yi rabanta. Sai dai in ita ce matar ta kyautata mijin kuma har ya karkata gurinta. Amma soyayya dai dole ne ka ji wata kana son ta, wata ba ka son ta. Wadda ta fi kyautata ma kaga za ka ji kana son ta ko? To su saboda sun san Annabi sallama ta fi kyautata masa. In ka kalla ma za ka ga ko a fagen hadisan na ai kaga ta fi shakuwa da shi saboda ta fi rawaitowa al'amuransa. Ko ba ka ba ne ba? Za ga wasu daga cikin matan Annabi sallama ba su rawaito hadisi daga gare shi sosai ba, kamar irin su Safiya, su Juwairiya da sauransu. Amma Aisha ka duba ga wajen hadisai dubunnai ta rawaito daga gare shi. Duk abubuwan da ya yi ta nakalta kuma ta gaya wa mutane. Duk abin da yake yi ta haddace, kuma bayan mutuwarsa ta zo ta gaya mutane, kuma har zuwa ake tambaya gurinta take ba da amsa. Ta zama malama. Hadisi Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yas'alu fi mardihi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya yana tambaya, alladhi mata fihi, rahin lafiyar da ya mutu da ya bar duniya a cikinta. Ya kula yana cewa aina ana gadan, gobe kuma wani ɗakin nake. Ka san shi bai da turaka, bai da lafiya, daga wannan ɗakin ya koma wannan ɗakin, daga wannan ɗakin ya koma wannan ɗakin. To da jinyar ta ɗanyi tsanani, kaga ai ba za a dinga kama shi ana kai wannan ɗaki, a kama shi a kai wannan ɗaki ba ko? Sai ya ce to gobe a ina nake? Aina ana gadan, gobe a ina nake? Yuridu yau ma Aisha, yana nufin ranar kwanan Aisha ne. To da matan suka ji haka sai suka zauna suka tattauna, suka ce tunda jinyar nan ta ci ƙarfinsa, to ya kamata su zaɓi ɗaki, su ba shi dama ya zaɓi ɗakin da ya kamata ya je ya zauna i jinyarsa baki ɗaya. Ba sai ana ɗaukarsa daga wannan ɗaki zuwa wannan ɗaki, daga wannan ɗaki zuwa wannan ɗaki ba. Fa'azina lahu azwajuhu yakunu haisu sha, sai matansa suka yi mar izini ya kasance a ɗakin wanda yake so, ya kasance a ɗakin wacce yake so. Yanzu kamar a ce mutum ne ba da turaka, yana da mata guda biyu ko uku, sai aka samu tsautsayi sai ya haɗari, In ma karyewa ya aka kai asibiti. Da aka yi asibiti aka ɗora shi ko aka je aka ɗora shi aka shi gida. To matan za a tambaya su faɗi ɗakin wanda yake so ko kawai kai za a yi inda aka ga dama?
A'a. Daidai inda kwanan wacce ya zo ai nan ya kamata a kai.
Eh, nan.
Misali an dawo da
Ce za a ce ina za a kai ko?
Eh.
To kuma in ya higa kenan, ya higa kenan.
Maslaharsa za su fara duba ba tasu ba. Suka fara duba maslaharsa sai su ga to tunda a ɗakin wannan ta sauka kuma sannan akwai dalili shi ne na rashin lafiyarsa, to a bar shi ya samu sauƙi.
Yawwa.
Haka.
Kaga an kai shi ranar kwananta ne, an ce a wani ɗakin yake, aka ce a wani ɗakin wance yake, to an kai shi ɗakin nata. To kuma wahe gari kuma babu damar ya tahi. Kaga dai ba za a kinkimo shi, eh?
Ba damar ya tashi ya canza ɗaki.
Ba damar ya tahi ya canza ɗaki. Kaga sai a bar shi a nan ya gama jinyarsa ko? To su matan suka haɗu suka ce kawai su ba shi dama ya zaɓi ɗakin da yake so ya zauna ba tare da ya tahi yana yawo ko ina ba. Fakana ya fakana fi baiti, ta ce sai ya jinyar a gida a ɗakina. Fi baiti Aisha hatta mata indaha. Ya zauna a ɗakin Aisha ya jinya har ya bar duniya. Kaga wannan ai falala ce. Ya yi zaman jinya a ɗakinta, ya mutu a ɗakinta, ya an binne a ɗakinta. To ɗakinta kaga ai ya fi kowane ɗaki daraja ko? In ba Ka'aba ba. Ya ce, fa'azina lahu azwajuhu famata fil yawmin alladhi kana yaduru alayya. Kuma a ranar kwananta da take lissafi, a ranar kwananta a ranar ya rasu. Fihi fi baiti, a gidana, faqabadahu Allah, Allah ya karɓe shi, wa inna ra'sahu la baina nahari wa sahari. Yace kansa fa yana tsakanin kaina da kirjina ko da wuyana. Kansa yana tsakanin kirjina da wannan, eh? Kansa fa. Ka taɓa gani kai tsakanin cinya? A kai fas abinda ta fasa, abinda ta faɗa kake faɗa ko abinda kake faɗa kai daban? Ta ce ya mutu tsakanin kanta da wuyanta. Abinda take nufi kenan. Don haka a jikinta kenan ta jingina shi ko?
Ya jingina ke.
Ya jingina da jikinta. To a haka ya rasu. Ta jingina shi, ta masa get kenan ko? Ya jingina da jikinta. To a jikinta ya mutu. Kuma a ɗakinta aka binne shi. Aka binne babanta a ɗakin, aka binne Umar ɗan Khaɗɗabi shi ma a ɗakin. To kaga falalatta ai duk a cikin matan bawa da ta kai ta. An yi jinya a ɗakinta, an mutu a ɗakinta, kuma an binne shi ma a ɗakinta duk gaba ɗaya. Ita ma matan nan ma dai da kurjini take, da mutum, ko da yake annabi ai ba kamar kowa ba ne. Yanzu akwai matar da za a binne mijinta a ɗakinta ta ci gaba da kwana a ɗakin?
Ba za ta ci gaba ba.
Eh?
Daga haya ɗaki ake gama.
Eh, haka ne. Amma ba a ɗakin matar ba.
A ɗakin matar. Kuma za a ci gaba da uzuri a ɗakin ba.
To amma kuma akwai sabo ina gani. Su ma sun taso haka ne al'adar su ina yi.
Yawwa, aka ce al'adar.
Amma wanda ba al'adar su ne yin hakan ba kuma ba zai yi ba.
Yanzu mace mijinta ya mutu ta zo tana burburwa tana kuka, a ce tana burburwa tana kuka, a shigo da heburi da magirbi da heburi.
Ya ta ƙara birgima.
Eh?
Ya ta ƙara fitowa tana birgima da gudu.
Eh. A ce a wajen ina za a binne shi. Kaga daina kukan ma za ta yi, ta ce ba a isa ba.
Daina za ta yi malam.
Eh mana.
Ko ta sabo.
A ce a jirge gadon a tona mara ƙarƙashin gado, ba ta yadda ba.
Ba ta.
Ba ta yadda ba.
Kuma ba sa zaman makoki malam, iya ƴan uwanka ne mutum ɗaya ko biyu.
Ai su ma yawa ba ma a zuwa gaisuwa. Su wayannan mutanen ba a zuwa gaisuwa, sai dai kawai kaga mutum baya nan.
Fulani ma yawanci a gida suke binne mamaci amma.
A su ai ba wai al'ada ba ce, su kawai saboda su ɗaiɗaiku ne ko ba makabarta a kusa. Eh, ba su da makabarta. Akwai wani garin Fulani ma da muka je, muka yi musu, muka ɗan yi wa'azi suke, to bayan mun gama suke cewa wai suna so da Allah ya yi musu makabarta. Muka ce ai mu masu wa'azi ne. Ce ku da kanku za ku iya karo karo ku sai yar gonar da za a dinga binne muku.
Gaskiya ne.
Tunda dai kun tara, to kowa ba zai sai yar gonar ba, sai dai kawai a binne ka a gefen gona. Don haka ka yi asarar addu'a, duk wanda ya zo ba zai san mai kabari ne a gurin ba, bare ya ce Allah ya gafarta maka. In baka da ƴan uwa wanda suke maka addu'a, baka da ƴaƴan da suke ma addu'a, to babu inda za a zo a wuce a ce wannan kabari ne a maka addu'a. Ba a makabarta kake ba, bare in an zo a yi maka addu'a. Sai dai in kaga kayi ka samu addu'a, sai dai mutum ya ce Allah ya ji kan musulmi ko? To in kai musulmi ne ka shiga cikin wannan addu'a. Amma ba haka ba, an je an binne ka kai kai kadai, ba wata alama da za a gane cewa makabarta ce, kuma an zo an huɗe gonar ma an nome ka. To, mu tsaya nan ko? Wannan karatun na Aisha yana da yawa ita.
Yana da yawa.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya mu ladan, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.